There are so many people who are spectators in the church today.
Akwai waɗanda suka zama masu kallo a ikkilisiya a yau.
You pray for them, they say amen.
Ka yi musu addu'a ma za su ce amin.
You teach them the Bible, they say thank you.
Ka koyar da su littafi ma za su ce mun gode.
You go into care ministry, provide things for them, they say, "Oh, we bless God."
Idan ka je wurin masu kula da jama'a ma ka ba su abu ma za su ce a mun albarkaci Allah.
They are like a dunghill.
Suna nan kawai hakan nan kawai sun mamaye wuri.
They are like a pond.
Suna nan kawai suna nan wuri ɗaya.
Their life is not flowing to anybody.
Rayuwansu baya kai zuwa
They have where they sit in the auditorium.
Suna da wurin da masu ke zama.
As soon as the service is over, they take their cup and they go away.
A lokacin da sujada ya kare, za su ɗauki motar su tafi.
That is not a kingdom life.
Kuma ba wannan ne rayuwa na mulki ba.
We are not only called to be like Jesus, we are to serve.
Ba a kira mu kawai domin mu zama kamar Yesu ba, amma ya kamata mu yi bauta.
Affirming that we are kingdom citizens.
Dole ne fa mu yi kamar yadda muka zama mazauna na
You are given treasures. There's an assurance there will be treasure.
Akwai tabbaci na wannan baitul malin.
We will prosper.
Za mu yi nasara.
We will be in health, even as our soul is prospering.
Za mu kuma za mu zama a duniya. Da lokacin da kuma rayuwarmu ma yana cin gaba.
These are indices of quality spiritual life. Godly home, godly seed, virtuous wife, faithful husband, prospering business, prospering career. These are signs of spirituality.
Gida mai kyau. Gida mai kyau, mata mai kyau, ko ma menene mai kyau, wannan shine ya zama manuni na ruhaniya.
What we